بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dai muna ainihin ƙarfe 9 da minti 32, 1 ga watan 4, 2025 miladiya. Wato akwai wani bidiyo na fara gani na ɗan Bello, Ɗan Bello Galadanci, akan shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau. Kuma yan uwa da yawa sun yi martani, sun mai da martani da ya dace ga shi ɗan Bello. Shi karan kansa shugaba na ƙasa baki ɗaya na Jibwis ya bai da martani. To, hakika ni abin da nake so in faɗa game da ɗan Bello, wato na farko jan hankali ne ga shi ɗan Bello, da kuma jan hankali ga matasa irinsa, da kuma jan hankali ga gwamnatin tarayya. Ɗan Bello, don Allah ina son in tambaye ka, kai don Allah ɗan gidan kirki ne kuwa? Gidanku gidan mutunci ne? Don Allah ina son ka bani amsa in ka ji wannan magana tawa. Ka faɗi kai ko ɗan gidan suwaye, kuma gidan mutunci ka fito a birnin Kano. Saboda abubuwan da kake gabatarwa can da suna burge mu gaskiya. Saboda kana babban kaɗo wasu abubuwa ne kamar irin wasu makarantu da kake nunnunawa a wasu jihohi waɗanda ba a gina ba, an yi shekaru ba a gina su ba, kuma ko wasu tituna ko wurin shan ruwan al'umma. Kaga duk wannan kishin ƙasa ne, kuma muna bayan ka kan wannan. Kuma akwai wasu wuraren da ka nuno ɗin daga baya an ɗauki mataki ana gyaggyarawa. Irin wannan in shi za ka ci gaba da yi, to muna tare da kai, kuma zai taimaka ƙwarai da gaske a wajen taimaka ma ƙasa da 'yan ƙasa. Ka nuno makarantun da kake karantawa a wata ƙasa, kuma ka nuno a ɓangaren makarantunmu na ƙasarmu yadda suke walakance. Duk irin waɗannan faɗakarwa na da kyau, amma dai ba tare da cin mutunci ba. To don Allah, kai ɗan gidan mutanen kirki ne kuwa? Kuma in har kai ɗan gidan mutanen kirki ne, iyayenka na nan raye, sun san abin da kake yi ɗin nan? Ba su taɓa maka magana ba cewa ya kamata ka sara ka duba bakin gatari? Wannan shine kira zuwa ga ɗan Bello na farko, ko tambaya ta farko. Sannan sai kira ga iyalan ɗan Bello, family ɗan Bello na nan Najeriya. Ina ganin ya kamata ku kira yaron ku, ku taƙaita mashi irin ayyukan da zai yi wanda za su amfani ƙasa, ba waɗanda za su kawo ma ƙasa fitina ba. Wannan shine abin da ya kamata ku yi. Yawwa, kamar abin da fara faɗa a farko, duk wanda ya gani zai tausaya, kuma su gwamnatocin idan sun gani, ko da 'yan kwangilolin sun ɓatan masu, sun ɓata, sun gaya masu, sun gana ma idanunsu, za su gyara ma al'umma, yara su samu wurin karatu, a samu ruwan sha, a samu tituna, da wanda abubuwan da su ne ayyukan gwamnati. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine, har yanzu dai akan ɗan Bello. Ɗan Bello, in dai kai musulmi ne, ka ɗan yi karatun addini kuwa? Ka san ƙima malaman addinin musulunci wasu ke ɗauke da littafin Allah tare da su da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Kana ganin cin karo da su zai zama maka alkhairi? A tsari na musulunci, ko da shugaba wanda shi manya ne, ko da musulmi ba ne, ba a cin mutuncin su. Musulunci ba ana cin mutuncin su ba. In ba kai karatu, ya kamata ɗan Bello ka ɗan nemi karatu ka yi, kuma ka ji tsoron Allah, kuma ka ji tsoron abin zai faru da kai idan har baka san irin abin da ya kamata kai magana a kansa ba. Duk abin da ya jawo za a ce ku ci shi za ka faɗa, ba daidai ba ne. Ka ji tsoron Allah a matsayinka na matashi daga cikin matasan 'ya'yanmu na Najeriya. Sai sako zuwa ga matasan Najeriya. Matasan Najeriya masu gwagwarmaya, masu ciya suna da kishi waye da sauransu nan, ku kira ɗan Bello, ku ja hankalinsa, ya saki hanya, ya saki hanya.
Ya saki hanya, ba irin wannan hanya ya kamata ya bi ba. Yanzu mu ƙaddarta shi ɗan Bello misali ya binciko gaskiya ne, wannan akawun da ya binciko misali gaskiya ce ɗin, kuma yan wannan yan miliyan 130 da wani abu da miliyan 8 da ko miliyan 20 ne ko miliyan ko nawa ne, wannan yan miliyoyin ta yi duk gaskiya ne. Dan Allah ya ku matasan Najeriya, mutuncin Sheikh Abdullahi Bala Lau da amfanin da yake wa al'umma a ƙasar Najeriya da Afirka, dan Allah sun tsaya wannan 'yan miliyoyi da ɗan Bello ya fantsama dan a zubar da mutuncin Sheikh Bala Lau? Duk wani matashi, ko Kirista ko musulmi, ko Kirista ko musulmi, ko wane ne, matashi mai ƙwaƙwalwa mai hankali, amfanin Sheikh Bala Lau ga al'ummar Najeriya, dan Allah duk miliyon da ya turo ba su kai miliyan 200 ba. Dan Allah amfanin Bala Lau da taimakon da yake wa al'umma, dan Allah ya tsaya akan wannan 'yan kuɗin da aka nuno? Kuma a ce gwamnatin tarayya ta rasa abin za ta ba Bala Lau sai wannan 'yan kuɗin, sai wannan 'yan kuɗin. Ko malamin islamiyya aka ba wannan 'yan kuɗin, an biya shi lalura da yake wa al'umma? Ko malamin islamiyya ko malamin zauri mai tsangaya, wannan dan a tattara kuɗin amma ƙara linka sa kai miliyan 200, dan Allah amfaninsa ga al'umma ya tsaya akan wannan kuɗin? To kuma za a zo a ci mutunci. Kai ka san wallahi ko malamin zauri ƙarami mai koyar da yara biyar, wallahi ya yi ƙarfin wannan kuɗin. Ballantana har a ci yana cikin yana can yana cikin gwamnati yana ci, yana ci, ana ci da su. Ka hito ka sa ka ko ta yi ƙarya ta yi gaskiya ne, tafi ɗin haka ɗin gaskiya ne. Matasan Najeriya, kada ku zama wawaye, ya zama kun bar hanyar da ya kamata ku bi, ku kuma wata hanyar da ba ita bace ba. Ku duba muhimmancin mutum da irin abin da aka danganta shi gare shi na badala. Ku duba ku gani, ko da abin ya tabbata, ban san ala ce in ja'akum fasiqun min fatabayyanu. Ta yaya ya san wannan kuɗin Bala Lau aka turo ba, kuma sai yaya ya san ga yadda aka yi? Sannan sai ita gwamnatin tarayya, ta yaya aka yi idan wannan sirri na ainihin ɗan Bello ya fitar, idan da gaske ne, su innan bankunan ya kamata gaba ɗaya a soke lafiyar su. Bankunan da duk aka ɗauko wannan sirri, to ya kamata a soke lafiyarsa, kuma a san wa da wani security ne, da wani DSS ne aka haɗa kai aka je aka tisasa waɗannan bankunan suka fita da wannan statement of result ɗin. Wajibi ne bankunan nan a kai su kotu a caje su, domin sun yi abin da ya sa ma dokar kuɗi da dokar banki. Ya kamata a caje su. Ɗan Bello shi awa a wani jami'i ne a shi a ƙasar nan da zai samu damar ganin sirrin bankin wani? Haka ake yi? Wace irin gwamnati ce muke da ita haka? Abu na ƙarshe shine a gwamnatin tarayya, jami'an tsaro da sauransu, har zuwa shugaban ƙasa, wajibi ne ku ɗauki mataki. Ɗan Bello ya jaye maganganunsa kuma ya nemi gafara Allah, sai ya nemi gafara al'umma. Sa'an nan ya yi alƙawalin cewa ba zai sake irin wannan abun ba. Idan ba haka ba, to ɗan Bello ba magana batun ci gaban Najeriya zai kawowa ba. Wallahi tallahi billahi azim, ɗan Bello zai haddasa matsala a ƙasar nan ta rigingimu wadda za ta bayu zuwa ga abin da ba zai muna kyau ba. Misali, yanzu su wasu 'yan adawa za su ji daɗin wannan abun da aka wa shugaba Bala Lau. Akwai mutane da yawa za su zo za su ji daɗi kuma su ce ai haka ɗin yayi. Su kuma waɗanda ba za su ji daɗi ba, masu hankali, ba wai ɗan izala ake ne, a mai hankali wanda ya san girman dattijo, ya san girman mai girma, don girman Allah ba za su ji daɗi ba. Yanzu ya fara faɗa mai, ya fara haɗa matsala, kamar yadda ɗan Bello suna cikin waɗanda suka tsaya tsayin daka akan sai an yi zanga-zanga. Malamai suka fito cewa zanga-zangan kar a yi ta, amma ɗan Bello sai da yasa aka fito zanga-zanga shi da ire-iren su, wanda kuma ga abin da zanga-zanga ta bayar. To gaskiyar lamari, dole gwamnati ɗauki matakin haɗuwa ko kuma cin karo ko haɗa gumurzu tsakanin ainihin ɗan Bello da jama'arsa da waɗanda ɗan Bello yake cin mutuncinsu a ƙasar nan.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.